Ai wannan yajin aiki kawai a kyala mutane su ci gaba da rayuwarsu shine zai fi alkhairi. To yanci tun yaushe ake ba ta kwato shi ba kwato ba, amma mutane kawai su ci gaba da rayuwa yadda suke rayuwarsu, su ci gaba da rayuwarsu.
Gaskiya abin da nake fuskanta a tafiyar nan ta yajin aiki babu ma'ana, domin talakoki dai muna cikin wani hali ɓangare da mun koma rayuwa ta tsuntsaye. Dole sai mun fito za mu nema mu kai ma yaranmu su ma abun kuma ba wadatan mu yake ba.
Dan dai aka ce talaka ya tafi yajin aiki kuma an shiga wani hali. Dama talaka baka da cin yau baka da na gobe, kuma aka ce an tsaye da kai, watakila a yi sati guda, watakila a wuce ma haka. To amma babban matsala inda take guda ɗaya, inda Allah ya sa in aka tafi yajin aikin za a cimma matsaya talaka ya samu amfanin wa'insu abubuwan, to cimma tafiya yajin aikin yana da kyau. Amma an sha tafiya fa irin wannan, ita ƙungiyar ƙodagon nan idan aka ɗan samu wata buƙata tata ta kashin kanta aka biya mata buƙatan ta shikenan, kuma ba ruwanta talaka.
Mun daure mun zaɓe ku dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna da shugaban ƙasa, a taimaka mana a dawo da tallafin mai. A taimaka mana a dawo da tallafin mai. Marayu gare mu, ba mu da mazajen aure, duk sun mutu sai ƙananan 'ya'ya.
Abun ya yi tsada da yawa a Najeriya o. Kwano tuwo 1,300 yanzu. Kwano gari 1,500. Ba yaji aiki shine maganin wannan, sai addu'a. Kowa ya roko da Allah. Mai ya yi tsada da yawa, kuɗi moto kullum 300 uku mutum ɗaya. Sai Ubangiji ya taimaka mu gaba ɗaya. Ade mai kuɗi da talakawa a roko da Allah. Allah ya gyara komi. Ni Yorubawa ne, Asiwaju Ahmed Tinubu, a yi addu'a, a yi addu'a, ẹ gbààwẹ̀, ẹ gbàdúrà, Najeriya kó dára o.
In za a duba lamarin na, a duba lamarin na, dan dudduba abubuwan da ya dace kawai a yi wa mutane na gyara ƙasa, a tallafi mutane da abin da zai taimaki mutane kawai a zauna, amma wannan yajin aiki a haƙura da shi.